Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Huzaifa ya goge gumin goshinsa, kansa duk ya kulle, ya rasa ma wane mataki zai ɗauka. Gaskiya dole ne ma a zubar da cikin nan, don ya san dama cikinsu babu wanda zai amince da cewa nasa ne. Lokacin da ya auri Safina dama sai da ta gama lalacewar ta tukunna. Shi yasa duk maganganun da Hafiz ya akanta bai Musa masa ba, saboda ya san za ta iya fita ta bi mazan banza matuƙar baya gari. Ya kalli Hafiz ɗin da jan ido ya ce, "Amma ka munafurce ni Hafiz. Me yasa baka faɗa min abin da take aikatawa bayan bana gari? Kada baka manta da cewar kai na damƙa amanar ta bayan kai da Ishaq ban lamunce kowane namiji ya kusance ta ba sai ni sai ku. Amma kusan kullum muna waya da kai baka faɗa min abin da take yi." Hafiz ya sauke ajiyar zuciya, zauna kan kujerar da ke fuskantar sa ya ce, "Huzaifa, Safina ba ta jin magana wallahi, kuma kai ma ka san da hakan, tunda ka san a yanayin da ka aure ta. Gaskiya ina bakin ƙoƙari na gurin riƙe amanar ta. To ka san dai ko na je gidan bana wuce awa 1 ko minti 30 nake fitowa. Daga zarar na bar gidan za ta fice ita ma daga gidan sai sanda ta niyya za ta dawo. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, ka je ka tambayi mai gadin gidanka. Amma ka yi min afuwa na rashin faɗa maka da ban yi ba. Ka san komai sai Allah ya nufa." Huzaifa ya sa hankici ya goge goshinsa yana kallon Hafiz ɗin ya ce, "Ka san Allah Hafiz, ko na zauna a ofis ɗin nan babu abin da zan iya aikata. Maganar cikin nan ta ɗaga min hankali. Yanzu tashi ma zan yi na koma gida na je komai zai yi sai dai a yi, amma sai an zubar da cikin nan." Hafiz ya ɗaga kafaɗarsa alamun bai damu ba. Ya ce, "Wannan shawarar dai ita ce daidai. Dan idan ka sake ta haifi cikin nan to ka san babu ubansa sai kai, dan babu wanda zai ɗauka a tsakaninmu." Wannan magana Hafiz ta sa Huzaifa ya ƙara zabura ya miƙe ya zari gilas ɗinsa ya sa ya ɗauki ki ɗin motarsa. Hafiz ya miƙe suka fito tare, kowanne ya shiga motarsa cikin wasuwasi da tarin damuwa. Hafiz girgiza kansa kawai yake yana driving yana busa hayaƙi. Lalle ma Safina, wato shi take ƙoƙarin lakafawa cikinta saboda ta raina mishi hankali. Sanin kanta ne ta san ya san tana iskanci da maza a gari. Ba da su kaɗai take mu'amala ba, amma kawai saboda ta raina mishi hankali shine za ta ce masa ciki nasa ne. Sigarin hannunsa ya wawar zuƙa ya cika bakinsa da hayaƙi ya fesar. Kashe guntuwar ya yi a hannunsa ya jefar. Wayarsa da ke aje a gefensa ta soma ringin, yana duba ya ga lambar ta. Tsaki ya ja mai ƙarfin gaske, ai kuwa zan ci ubanta. Matuƙar ta ce za ta kawo masa maganar banza. Ɗaga wayar ya kara a kunnensa, muryarsa a sama ya ce, "Ya aka yi?" Safina ta cizi yatsunta ta miƙe tana kai kawo a falon ta ce, "To Hafiz, ina so in sanar da kai da shan da kai yayi tsiro don har jijiyarsa ta yi ƙwari." "Ke da Allah malama, ban fahimci wannan maganar da kike ba, ki mun magana yanda zan fahimta." Safina ta ce, "Ni kake buga wa tsawa kamar wata 'yar cikinka?" Tsaki ya ja mai ƙarfin gaske ya ce, "An buga miki tsawar, ki yi abin da za ki yi." Hawaye ya kusa kubce mana ta ce, "Ciki ne da ni kuma na tabbata da cewar kai ne ubansa." "Ƙarya kike wallahi." Da ƙarfi ya faɗi magana ya ci gaba da cewa, "Tun wuri ki je ki nemi uban ɗan da ke cikinki. Saboda baki da mutunci ki rasa wanda zaki laƙaba sai ni. Ina mijinki, ina Ishaq, ina kuma sauran mazan da kike bi a waje. Saboda tsabar kin raina ni shine zaki ce ni ne miki ciki ko? To tun wuri ki je ki nemi uban ɗanki ko kuma ki zubar da shi ki huta." Murya na rawa ta ce, "Ban gane fa Hafiz. Ya kake irin wannan maganar kamar baka san da cewar kai kaɗai nake yarda ka yi amfani da ni ba tare da kariya ba. Kuma na ji kana maganar wasu mazan a waje, sharri za ka yi min kenan?" Ya ce, "Ki rufe min baki da Allah malama. Mijinki Huzaifa yanzu ya gama shaida min yadda kuka yi da shi. Ina so in tabbatar miki cewar wallahi idan kika sake alakanta cikin jikinki da ni sai na sabauta ki. Sai ki rasa kwanciyar hankali. Ki zubar da shi kawai ki huta." "Wallahi ni ba zan zubar da ciki ba dan ban shirya mutuwa yanzu ba. Cikin da ke jikina kuwa na tabbatar da cewa naka ne. Saboda haka sai na haife shi ga ƙaryar rashin mutuncin ka. Mu zuba ni da kai shege ka fasa." Kashe wayar ce tana wani irin huci. Hafiz ya kasake da waya a hannunsa yana mamaki. Da sauri ya sake kiran lambar Safina. Tana ganin kiran ta kashe, sai da ya kira sau 5 tana kashewa.
Ya daki sitiyarin motar yana huci da faɗin, "Yarinyar nan ta tona min asiri, wallahi ba zan bar ta ba. Ni ma sai na yi mata rashin mutunci." Gumi ne ya jika masa riga, tsabar fargaba ya ma kasa driving ɗin. Sai da ya ɗauki tsayin minti 20 a cikin motar yana saƙa da warwara. Sannan ya kunna motar, jikinsa duk babu ƙwari, ya bar gurin. Huzaifa na isa gidansa ya tarar da Safina zaune a kan kujera. Abin duniya ya tariye mata yawa. Ta rasa wani irin mataki za ta ɗauka kan Hafiz. Dan ya bata mamaki matuƙa kuma ba ta taɓa tsammanin zai yi mata haka ba. Huzaifa ya tsaya a kanta fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ke, tashi mu je private hospital a cire miki cikin nan, don kwata-kwata ba zan samu nutsuwar da nake buƙata ba idan ba na tabbatar da lalacewar cikin jikinki ba." A fusace ta miƙe tsaye tana kallon ta ce, "Ni fa na ce ba za a zubar da cikin nan ba. Dan wallahi ba zan je gurin zubar da ciki na mutu ba. Na faɗa maka Rabi'a ƙawata gurin zubar da ciki ta mutu. Shine ni ma za ku ce na zubar da ciki? Ba zai yiwu ba wallahi. Sannan bayan haka kuma ina so in nuna Hafiz cewar ba shi kaɗai ne ya iya rashin mutunci da bariki ba." Huzaifa ya ce, "Wai ke me yasa lalle kike so ki haihu ne? Yanzu Hafiz ya tabbatar min da cewa ciki ba nasa ba ne, dama duk sanda na yi tafiya kina yawace yawacen ki na bin maza. Ashe dama baki daina ha'inta ta ba?" Ta kalle shi keke ta ce, "Ha'inci na ji kana magana a kai? Akwai manyan maha'inta wanda suka kai ku masu ha'intar kansu da kansu? Na faɗa maka na ƙara faɗa, ciki ba na kowa ba ne sai na Hafiz, dan shi ne kaɗai baya amfani da kwandom idan zai kwanta da ni. Magana ina yawace yawace sharri da ƙazafi ne. Tun bayan aurenmu ban sake kula wasu maza ba sai abokanka Hafiz da Ishaq." Ya ce, "To koma dai menene, magana ta ƙare, don na riga na gama yanke hukuncin zubar da ciki za a yi. Idan kin aminta da hakan to zan yanke miki hukunci mai kyau, idan kuma baki yarda ba to mai muni ne zai biyo baya. Ƙarshe dai ka ce za ka sake ni ko? To sai mai idan ka sake ni?" Ta faɗa tana girgiza jikinta. Ya ce, "Yanzu dai za ki amince da zubar da cikin ko kuwa?" Kai tsaye ta ce, "Ba zan amince ba." Ya ce, "To ki je, na sake ki saki uku, kuma ki nemi uban ɗanki." Safina ta ɗora hannu a kanta tana kurma ihu. "Huzaifa, ni ka saka saki har uku, ashe dama soyayyar da kake min ta ƙarya ce?" Tsaki ya ja ce, "Taurin kanki ne ya ja miki." Bunsa tai tana kuka wai yayi haƙuri ya mayar da ita. Ya sanya kafarsa ya haure ta ta faɗi ƙasa. Ƙasan tayar kuka take sosai tana nadamar abin da ta aikata. Babu shakka cikin nan yayi mata bazata. Kuma ba kowa ba ne ya ja mata shigar wannan masifar sai Hafiz. Tsayin aurensu da Huzaifa ba taɓa ɓatan wata ba, saboda ba sa mu'amala ta aure sai sun samu kariya, saboda gaba ɗayansu ba sa son haihuwa. Rana guda Hafiz ya zo ya rusa mata tsarinta, saboda shi taurin kai ne da shi baya yarda. Ɗakinta ta shiga ta dinga haɗa kayanta tana kuka, baƙin cikin Hafiz ya sa an yi mata saki uku lokaci guda, kuma yadda ta fahimci Huzaifa gaba ɗaya ya ɗauki laifi ya ɗora mata. Ta fito wuyanta rataye da ƙaramin gyale. Inda motar da take ta nufa ta saka jakar kayanta a ciki, kana ta buɗe gurin tuƙi ta zauna tana share fuska. Lambar Saratu ta soma kira, tana so kafin ta je ga iyayenta ta faɗa wa Saratu abin da ke faruwa. Dan Hausawa na cewa abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Tana da tabbacin Saratu za ta ba da shawara kan yadda za ta warware matsalarta. Wani irin zagi Saratu ta kurma bayan ta gama sauraron maganar da Safina ke faɗa mata a waya. Ta ce, "Yanzu Huzaifan ne ya miki saki uku, sakin wulaƙanci, har yaushe aka yi auren da zai mayar da ke bazawara? Babu shakka Huzaifa ya cika mara mutunci wallahi." Safina na direbin zuciyarta kamar ta babbake ta ce, "Wallahi ni ma na yi mamaki Saratu. Kuma ba ya san cikin nan na abokinsa ne, amma ya bi bayan Hafiz ɗin kan cewar lalle sai an zubar da shi. Ni kuma na ce wallahi dukkaninsu ba su isa ba sai na haife cikin nan na jikina ko da na nuna Hafiz kuransa." Saratu ta ce, "Tabɗijan, ni kuma sai nake ganin gwara ki zubar da shi, dan shi ne alkhairi a gare ki. Kin ga fa a gaba akwai ƙalubale a tare da ke. Haihuwa da reno ga zawarci, tunda kin ga saki uku zai faye miki. Ballantana ki ce za ki koma gidansa. Kawai ki amince a zubar, shine yafi alkhairi a gare ki. Idan kika haifi cikin nan to dukkanin ku asirin ku zai tono. Sai kowa ya san abin da kuke aikata na saɓon Allah." Safina ta shiru tana tunanin maganar Saratu. Murya na karma ta ce, "Allah Saratu, tsoron mutuwa yake. Kuma kin ga cikin nan yayi kwari a jikina. Wata 4 da sati 2, ki duba fa ki gani. Rabi cikin wata 3 ne kacal ta zubar, amma kalli bakar wahalar da ta sha. Daga ƙarshe kuma ta mutu."
Kuma kin ga ta mutu kafura. Saratu ta ce ke wallahi kin fiye tsoro, babu abin da zai same ki sai alkhairi. Safina, duk wanda kika ga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare. Mata nawa ne suke zubar da cikin kuma su samu lafiya? Kawai ki tsaya ki yi shawara kan abin da ya dace a rayuwarki. Safina na goge hawaye ta ce zan yi shawara akan wannan maganar taki. Duk abin da na yanke zan kira ki a waya, kin ji? Saratu ta ce yanzu ina kika nufa to? Ta ce gida zan je mana, ai dole mamanmu ta san abin da ke faruwa. Saratu ta ce ya girgiza kanta ta ce gaskiya Safina kina cikin masifa. Kin ga illar son zuciya ko? Ai da ki yi zina da auren ki gwara ki babu. Ai da ki yi zina da auren ki gara ki babu aure. Ni gaba ɗaya na kasa aure saboda gudun faruwar irin wannan matsalar. Na san idan na yi aure mazajen da ke bibiya ta ba ƙyale ni za su yi ba. Gwara kawai na yi zama na a haka, dama me a cikin auren in banda tarin ƙalubale. Cikin sauƙi zazzafar ajiyar zuciya Safina ta ce ai na ga darasi sosai. Gashi na Allah ya nuna min ikonsa ya sanya min ciki a jikina ban sani ba har sai da yayi watanni. Sallama suka yi, Safina ta ajiye wayar ta ci gaba da driving tana share hawayenta, haka ta isa gidansu. Safina Murainiya ce, mahaifinta ya daɗe da rasuwa kuma ba wani arziki ne da shi ba. Ma'aikacin gwamnati ne, matarsa ɗaya ita ce mahaifiyar Safina. Sun haihu kusan biyar. ‘Ya'yan mutuwa suke yi, Safina ce kawai Allah ya bar musu, dalilin kenan da ya sa mahaifinta ya ɗauki son duniya ya ɗora mata. Rufa'i mahaifin Safina shine silar lalacewarta don ya yi mugun sangarta ta da kashe kuɗi. Idan ya ɗauki albashinsa kafin ya yi komai da su, sai ya ɗauke ta yaji ya yi mata saye-saye na banza da wofi. Sannan idan sun dawo gida ya bata kuɗi masu kauri a hannunta. Abin da ya saura cikin albashin da shi zai musu cefanen kayan abinci. Fatsuma mahaifiyar Safina wannan al'amari na mugun ɓata mata rai. Ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta amma abin ya fi ƙarfinta. Dan Rufa'i ya yi nisa, duk sanda ta yi magana a kan lamarin ranar sai ya ci mata mutunci. Kuma a gaban Safina, shi yasa ita ma ba ta ganin girmanta. To inda Allah ya taimaka shi ne ya tsaya akan karatun 'yar tasa har ta kammala firamare school lokacin tana da shekara 12. Yana ƙoƙarin kai ta babban makaranta ciwon ajali ya kama shi. Bai jima da jinya ba ya mutu. Safina ta yi kuka kamar za ta mutu, daga bisani ta haƙura ta fawwala wa Allah. ‘Yan uwan Fatsuma suna da kuɗi, su ne suka ce ta yi zamanta a gidanta za su dinga taimaka mata idan ta yi idda har ta samu miji ta yi aurenta. Su ne kuma suka kai Safina sakandare suka tsaya kan karatunta sosai. Mutuwar Rufa'i mahaifinta shine mafarin lalacewarta. Ta riga ta saba da kashe kuɗi da saka suturu masu tsada. Shi yasa ta kasa daurewa kawai ta soma bin maza. Suna biyan buƙatar suna ba ta kuɗi. Lokacin da ta fara zuwa jami'a nan al'amari ya tsananta sosai. Lalatattun malamai da ke cikin jami'ar suka lalata ta tare da 'ya'yan masu kuɗi. Idan lokacin jarabawa ya zo su sa mata maki, idonta ya buɗe sosai da sosai. Hankalin mahaifiyarta da 'yan uwanta ya tashi. Fatsuma har kuka take mata akan ta daina abin da take yi kada ta zubar mata da kima da mutunci cikin 'yan uwanta. Safina za ta yi kamar ta ɗauki huɗubar mahaifiyarta, amma daga zarar ta fita shikenan labari zai sha bamban. Ita ce wancan hotel ɗin, ita da motocin mazan mutane. Cikin yawon hotel suka haɗu da Huzaifa wanda kafin maganar aure ta shiga tsakaninsu sai da suka gama lalacewar su tukunna. Sannan da iyayensa suka matsa masa kan ya fito da matar aure ya kai musu maganar ta. Ko da Fatsuma ta tabbatar da cewa da gaske Huzaifa auren Safina zai yi, sai ta maza ta tura shi gurin kawun Safina, wato yayan mahaifinta Rufa'i mai rasuwa. Ta ce ya je su yi magana ta manya. Kawu shi ma ya ji daɗin zuwan Huzaifa da maganar auren, don dama shi ma ya gaji da surutun da jama'a ke yi kan Safina. Kullum sai an kawo masa gulma ana ganin ta a hotel ko kuma an ganta a motar wani. Ya ce da Huzaifa ya je ya turo magabatansa. Alhaji Mustapha mahaifin Huzaifa da ƙaninsa suka nufi gidan kawun Safina, a take ya ba da sadaki 50,000 kuma aka tsayar da lokacin ɗaurin aure. Wannan shine abin da ya faru a rayuwar Safina da Huzaifa ta baya. Kafin auren ko Huzaifa sai da ya mayar da Safina tamkar matarsa ta sunna. Haka dai aka lulluɓe kura da fatar akuya, aka ɗaura auren wanda ya zama auren kwamacala a addinin Musulunci. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.